أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. السلام عليكم. يوم a cikin tarihin da muke na Maulana Shehu Ahmad ibn Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu, a baya mun tsaya akan inda muka yi magana akan komawan Fas da zama. To yanzu za mu yi magana ne akan ginin zawiya. Ginin zawiya. Maulana Shehu Tijani radiyallahu anhu ya gina zawiya. To amma kafin shi Shehu radiyallahu anhu ya gina wannan zawiyar, ya kasance a ƙofar gidansa ne ake zama ake yin wannan wazifa ɗin. Ƙofar gidansa ne ake taruwa a yi wazifa, wani lokaci kuma a wani daga cikin masallatan garin. Wata rana a cikinsa ake yi. Shekara ta 1215 sai Annabi alaihi salatu wassalam ya umarce shi da cewa ya zaɓi wani wuri kyakkyawa kuma tsaftatacce, tsarkakakke, ya gina zawiya. Sai ya zaɓi wurin da aka gina ta mai suna Dardas. Amma yanzu an fi saninsa da Bulaida. Sunan gurin yanzu abin da ake kiransa da sunan gurin Bulaida. Da nunin Annabi alaihi salatu wassalam aka gina wannan gurin. Ya sayi wurin da kuɗinsa ne. Shi Maulana Shehu Tijjani radiyallahu anhu sai ya sayi gurin da kuɗinsa. Shi wannan gurin kango ne kuma mai ban tsoro. Kai mutum baya iya wucewa shi kaɗai ta wannan kangon, saboda idan aka zo sai a ji wani irin yanayi a cikin kangon, yana wani irin motsawa a cikin yanayin kangon na ban tsoro. A sai da ta kai mutum idan yanzu zai wuce, mutum ɗaya shi kaɗai, sai ji ba ma zai iya wucewa ta wannan kangon ba, sai ya nemi wannan zai taimaka masa ya wuce tare. To Maulana Shehu Tijjani radiyallahu anhu sai ya sai wannan kangon. Wani lokacin, kai wani lokacin ma sai a dinga jin kamar mutane ne suke taro a ciki. Sai a dinga jin kamar mutane ne ke taro a cikin wannan kangon, kamar mutane ne suke taro suke yin zikiri. Sai a dinga jin kamar yanayin zikiri a wurin, amma kuma ba a ganin kowa. Saboda haka ne yawancin majazubai na garin suke zuwa wurin. Daga cikinsu kuwa su wayannan majazuban wanda suke zuwa wannan guri su ɗan tsaya su ji me ke faruwa a gurin, har akwai wani da ake kira a Sayyadi Allahabi. Sayyadi Allahabi yana zuwa wurin ya kasa kunnensa, ya dinga cewa da masu wucewa, "Kai, kai, ku zo nan ku ji. Kai, kai, ku zo nan ku ji, ku ji zikiri, ku zo nan ku ji zikiri." Bayan ginin zawiya, ku zo nan ku ji zikiri. Bayan an gina zawiya a wurin, sai ya dinga bi lungunan garin yana cewa an katange Fas, musamman ma Dardas. Shi sunan gurin kenan, Dardas. Sai ya dinga bi lunguna da saƙuna yana faɗa musu cewa ai an katange Fas, an katange Fas, musamman ma dai Dardas, saboda an yi gini, Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya gina zawiya a gurin. Shi wannan Allahabi ɗin ya dinga faɗin haka. Sannan kuma sai Shehu radiyallahu anhu Ya sayi wurin da yake kusa da wannan wurin, ciki kuwa har da wani gida, har da wani gidan wani hubusi a kusa da gurin, wanda Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya siye shi. Shi wannan gidan hubusi wanda wata mace ce take zaune a cikinsa, wadda mahassada suka dinga yi kai kawo da dawowa suna zugata akan cewa kada ta yarda, kada ta yarda ta saida wa Maulana Shehu Tijjani radiyallahu anhu da wannan wurin. Amma Maulana Shehu Tijjani radiyallahu anhu sai da ta kai ya dinga lallaɓanta, ya same ta, ya ba ta kuɗi mai ɗumbin yawa, har sai da ta gamsu da kanta, domin kanta, ta gamsu domin kanta, ta sayar masa da wannan wuri. To amma sai da ya ba ta kuɗin da, sai da ba ta kuɗin da har ta yarda da shi domin kanta, sannan ta saida masa. Shi ko wannan guri ya mallake shi ne da umarnin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzala ne umarce su da ya abin nan ɗin har wannan gurin. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya faɗa masa cewa wannan wurin nawa ne, ba na son wani abin halitta ya ga cewa yana da haƙƙi a cikinsa a lokacin. Kaga ya zama ba haƙƙin kowa. Shi yasa zawiyar Maulana Shehu radiyallahu anhu an gina shi ne babu haƙƙin kowa. Duk wani mai haƙƙi sai da aka tabbatar an ba shi haƙƙinsa a wajen lokacin da za a sai gurin da karɓan gurin da kuma wuraren da aka mallaka bayan wannan gurin. Yayin da ya yi niyyar fara gina zawiyar, sai maƙiyansa suka haɗa baki cewa kada a bari Maulana Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya gina wannan zawiyar, kada a bari ya yi wannan ginin. A nan har dai maganar ta kai kunnen Sarki Maulana Suleiman. Lokacin da maganar ta je gurin Sarki Maulana Suleiman, sai ya tilasta masu cewa dole dole ne sai Shehu radiyallahu anhu ya bar ginin wannan zawiyar. Sai ya ce masu dole dole ne sai Shehu radiyallahu anhu ya yi gina wannan zawiyar, ko suna so ko ba sa so, kawai a bar shi gina wannan zawiyar, ko da kuma suna so ko da ba sa so. Saboda karamominsa da ya gani, shi Maulana Suleiman ya ga wasu irin karamomi a gurin Maulana Shehu Tijjani a radiyallahu ta'ala anhu. Domin kuwa Maulana Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya taɓa nuna masa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma ido biyu ba a mafarki ba, suna tare da Shehu Tijjani. Wata rana Shehu Tijjani ya ce masa ya duba ga Annabi Muhammad, yana duba sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna tare da shi. Ya ga manzon Allah ido da ido, shi Maulana Suleiman din. Kaga ko shi ya ga karama da babu irinta. To yana daga cikin dama manyan karamomi Maulana Shehu Tijjani radiyallahu anhu, ya nuna maka manzon Allah ido da ido, kaga Annabi Muhammad ido da ido ba tare da hijabi ba. To haka yawa shi wannan sarki na Fas ɗin, Maulana Suleiman. To saboda sarki ya riga ya ga wannan karamomin na Maulana Shehu Tijjani radiyallahu anhu, ya ga Annabi Muhammad, ya nuna masa Annabi Muhammadu ido da ido. To bayan haka nan sai sarki ya aiko wa Shehu radiyallahu anhu taimakon kuɗi da dukkan abin da za a buƙata a wurin gini. Sai aiko ma Shehu Tijjani radiyallahu anhu da su. Amma Maulana Shehu Tijjani radiyallahu anhu sai i karɓa komai, sai i karɓa komai a cikin wannan abubuwan da ya bayar. Kuma ya ce a je a faɗa masa, a je a faɗa wa sarki cewa ba na buƙatar komai daga cikin abubuwan da ka ba mu. Zawiya kuma lamarinta da Allah ya dogara. Lamarin wannan zawiyar da Allah ya dogara, lamarin wannan zawiyar Allah ne ke jibantar duk abin da za a yi na wannan zawiyar.
Kuma wataƙila za a sami wani wanda ya fi mu buƙata wannan abin da ka aiko mana da shi. Saboda haka Maulana Shehu radiyallahu anhu sai ya ce to ɗan aiken ya koma da wannan saƙo da shi Maulana Suleiman ya kawo wa Shehu radiyallahu anhu na taimakon ginin masallaci. Sai Shehu bai karɓa ba, ya ce a dawo masa da shi. Sai sarki ya sake dawowa dai da wannan kuɗi, ya ce a faɗa wa Shehu radiyallahu anhu ya raba wa almajiransa wa'annan kuɗin, tunda ba zai gina zawiya da shi ba, ya raba wa almajiransa wannan kuɗin. Sai ya ce, sai wani mutum, sai Shehu radiyallahu anhu ya ce da jakadan sarki, ai ni almajirai na dukkansu mawadata ne, dukkansu mawadata ne, walillahi alhamdu, ba sa buƙatuwa daga wannan kuɗin na sarki. A faɗa wa sarki ya dai haƙuri, wannan kuɗin ya bar su. Shehu radiyallahu anhu ya ce ya yi amfani da shi a wurin ya faɗa wa Shehu radiyallahu anhu ya ce almajirai na walillahi alhamdu dukansu mawadata ne. Sai sarki ya sake dawowa dai da wannan kuɗin karo na uku, ya ce a faɗa wa Shehu radiyallahu anhu cewa to ya yi amfani da shi a wurin ginin zawiya. Sai ya ce a je a faɗa wa sarki, ai tuntuni na ce a faɗa masa zawiya lamarinta da Allah ya dogara, lamarin zawiya da Allah ya dogara. To kaga ya kawo so ɗaya, ya kawo so biyu, ya kawo so uku. Maulana Shehu Tijjani yana cewa a faɗa masa lamarin zawiya da Allah ya dogara, saboda shi zawiya Maulana Shehu Tijjani radiyallahu anhu Shehu ne ya gina shi da kansa, da duk abin da aka yi da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda zawiyar na manzon Allah ne. Shehu ne ya gina shi da kansa. To sai kasance almajiran a wannan lokaci, saboda an kawo so ɗaya, an kawo so biyu, an kawo na uku, almajiran Shehu radiyallahu anhu, Shehu Tijjani radiyallahu anhu, masu kula da ginin zawiyar suka ji kunya cewa to ya za a mayar da wa sarki da wannan kuɗin. Har sai suka kawai har sau uku sarki na aikowa, ya za a maida masa da wannan kuɗin. Saboda haka sai suka karɓi kuɗin daga hannun jakadan sarki ba tare da sanin Shehu radiyallahu anhu ba. Shehu bai san sun karɓa ba, sai suka karɓa. Sai suka ce to abin da za a yi yanzu, bari su yi ƙoƙarin ko da gurin alwala ne su gina da wannan kuɗin. Sai suka gina gurin alwala da wannan kuɗin. Suna ginawa kuwa ba daɗewa gurin sai ya rushe, sai gurin ya rushe, gurin ma ba amfani da shi. To sai tsarin yadda gina zawiya ya kasance kenan. Maulana Shehu Tijjani shi ya gina wannan zawiyar da kansa, sai kuma tarbiyyan 'ya'ya da auren da ya wa 'ya'yansa. A Maulana Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya tarbiyyantar da 'ya'yansa guda biyu, su ne Sayyidi Muhammadul Kabir da Sayyidi Muhammadul Habib, su ne 'ya'yan Maulanmu Shehu radiyallahu anhu. Kuma ya tarbiyyantar da su ne kyakkyawan tarbiyya abin misali. Yayin da suka kai kimanin shekara 7 ko 8, sai ya sanya aka kwashe kayansu, aka mayar da su wani ɓangare na gidansa. Wanda mace ce musu wani ɓangare daban nasu, sai ya mai da su. Shekara 8, daga 7 zuwa 8, sai ya mai da su, ya kwashe su, aka mai da su ɓangaren su daban, aka raba su da iyayensu ma mata. Kowanne aka ware masa ɗakinsa daban, ya sanya wani almajirinsa ya dinga kulawa da su, kuma ya umarci iyayensu mata cewa duk wanda ɗanta ya shigo ɓangaren da suke ko ɓangaren da take, to ta tashi da kanta ta fitar da shi ya koma ɓangaren da aka mayar da shi, aka aje shi, ko ta mai da shi wurin da aka aje shi. Haka kuma da kansa yake kulawa da su ko da yaushe. Yana lura da harkokinsu Baya yarda ya ga sun aikata wani abu wanda bai dace ba da shari'a. Da daidai da shari'a ne ko mutunci, abin da ya shafi mutunci zai nusar da su, ya nuna musu wannan shine abin da ya kamata, ko abin da ya keta shari'a da mutunci. Kuma kullum bayan sallar isha da kansa yake kulle ɓangaren da suke. Wala shi da radiyallahu anhu sai ɗauki mukulli ya je ya kulle ɓangaren da suke da kansa. Hakanan ɓangaren da bayansa suke, ya zuba mabuɗan a cikin wani akwatu sai ya bar shi a wurinsa. Kuma da kansa yake tashi idan asuba ta yi ya je ya buɗe su, kuma ya tsaya ya ga sun fito da kansa zai je ya buɗe su, ya tsaya ya ga sun fito sun zo wajen sallah, saboda kulawarsa da haƙƙin ‘ya'ya da bayi, har bayinsa gaba ɗaya, duk har bayin da yake da su. Wani mutum yana da bayi da kuyangi, to duk zai je ya tashe su su zo a yi sallar asuba tare da su. Wanda yake akan dukkan wanda Allah ta'ala ya mallaka masa su haƙƙinsu, yana sauke musu haƙƙinsu wanda Allah subhanahu ta'ala ya ɗora a kansa. Wanda mushi da radiyallahu anhu tun daga 'ya'yansa da bayi da kuyangi duka yana ƙoƙarin ya sauke haƙoƙinsu wanda Allah ya ɗora masa nasu. Kowace ta tashi har suka girma, Shehu radiyallahu anhu ya ce ya yi amfani da shi a wurin ya faɗa wa Shehu radiyallahu anhu, ya ce almajiri kwance tashi yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe, ‘ya'yan Maulana Shehu Tijjani radiyallahu anhu su suka girma, ya yi niyyar yi musu aure. Ko da ko masoya suka ji labarin haka, sai suka dinga rige-rigen kawo ‘ya'yayensu mata, cewa ya za a yi Maulana Shehu Tijjani ‘ya'yayensu mata, ‘ya'yan Maulana Shehu Tijjani su aure su. To a wannan lokaci ne sai ya tara su, Maulana Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya tara su, ya zauna da su, ya musu bayani cewa su ‘ya'yayensa ‘ya'ya ne wanda za su yi rayuwa a cikin sahara, ba ‘ya'yaye ne wanda za su yi rayuwar birni ba. Ko kuma matayenku wanda kuka kawo su, ‘ya'yanku wanda kuka kawo, ai yara ne wanda za su yi sun saba da rayuwar birni, sun saba da zaman birni. To saboda haka ai ba dole sai an abun nan ba. Ya kawo musu hanzarin cewa lallai wannan maganar dai sai haƙuri da shi. To bayan wannan abu ya wuce, daga baya kuma sai ya kirawo wani daga cikin keɓantattun almajiransa, ya ce masa gobe in Allah ya kai mu, ka gayyato jama'armu, ka ɗaurawa Muhammadu Kabiru aure da Fatimatu ‘yar ɗan uwana, ka wakilce ni. Akwai ‘yar ɗan uwansa, sai ce a ɗaura musu aure da Sayyidi Muhammadu Kabiru. Sai ce ka wakilce ni ta ɓangaren mijin da na matar, kuma ka kirawo Ahmadu ɗan Musa ya zama waliyin ‘yar uwarsa Hassana'u, sunanta Hassana'u, wadda a hannun Shehu radiyallahu anhu ita ma ta girma, a hannunsa ita ma kuma take zaune. To sai ya ce ita kuma ka ɗaura mata aure da Muhammadu Habib. Ta je da aka yi, sai aka ɗaura aure da Muhammadu Habibu, kuma ya faɗa masa sadakin da zai ba su na maƙudan kuɗi. Ya ce ga kuɗi mai yawa Ya ce to wannan shine abin da zaka bayar na sadaki. Kuma sannan Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya kawo kayayyaki iri-iri masu yawa da tsada, da tsadan gaske, ya kawo su, ya ce duk gashi a basu wanda za su yi angunci da shi, wanda kuma za a yi shigan angunci da shi. Kafin haka kuwa sai da ya sanya aka gyara waɗansu ɓangarori guda biyu a cikin gida, aka yi sababbin mukullai. Ɓangarori guda biyun nan wanda shi da radiyallahu ya sa aka gyara shi, kuma sannan aka yi masu mukullai da mabuɗansu da sababbin akwatu wanda zai dinga zuba wa'innan mabuɗan a cikinsa. Bayan tarewansu zai dinga ajiyewa, bayan tarewansu kwance tashi, yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe, ‘ya'yan Maulana Shehu Tijjani radiyallahu anhu sai suka girma, ya yi niyyar yi musu aure. Duk da haka nan kullum da kansa Maulana Shehu Tijjani radiyallahu anhu yake kulle ɓangaren da suke. Sannan idan lokaci ya yi na sallar asuba, zai fito da kansa ya zo ya buɗe su, ya buɗe masu wannan ɓangaren da suke, su fito su zo wurin sallar asuba kamar yadda ya saba yi masu tun suna ɗan ƙanana. To sun yi auren ma, saboda kulan da yake da su, Maulana Shehu Tijjani radiyallahu anhu bai daina zuwa ya kulle wurin da suke ba. Kuma sannan idan dare yayi ya kulle, idan gari ya waye, asuba tana yi, zai je ya buɗe su fito su taso su zo a yi sallar asuba tare da su, duk da sun yi aure, saboda kulawar da Maulana Shehu Tijjani radiyallahu yake yi da 'ya'yansa. A wannan shine yadda Maulana Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya tsaya da tarbiyyar 'ya'yansa. Kaga wannan abu ne abun misali inda zaka ga ya kamata dama mutane a dinga koyi da wannan tsarin. ‘Ya'yaye ba abin a ƙyale su a zuba musu ido bane ba, abin a dinga kula da su ne. A dinga kula da su, duk motsin su ya zama ana kula da me suke yi, tarbiyyar su da komai nasu. Sai in ka yi addu'a din, sai ga Allah ya karɓi addu'an ka, ya tsaya kan ƴaƴayenka. Allah ya ba mu dacewa, Allah ya ba mu albarkacin su. An ne za mu dakata, insha Allah za mu tashi za mu dora akan niyyar Maulana Shehu Tijjani radiyallahu anhu, tashi daga garin Fas. Tashi daga garin Fas da kuma zuwa wafatin Maulana Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Wa salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi haqqa qadri wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Fatiha.